Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Hayati. Shirin da ya saba zuwar muku a duk ranar Alhamis, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Nana Fu'ad. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Isam yake zaune ya saka pillow a gaba, yana kallonta yana murmushi, don tun ɗazu alarm ɗin yake ta faman ringing ba ta farka ba. A hankali yake bubbuga ta, a firgice ta tashi, nan take ta duba wayarta ta ga ƙarfe 8:30. Cusa hannunta ta yi cikin sumar kanta ta ce, "Ya salam." Daga daradaran eyes nata ta yi, ta sauke su akan Isam. Murmushi ya mata, ya riƙe hannunta ya ce, "Each time you awake and face a new day, remember that I will be beside you. I will hold your hand in mine and be the light that guides you. I'm not perfect, but if you ever lose your way, I will be your hero. I will be there to save the day. I will always try to make you happy and make you feel loved, the way your heart desire, the way you have dreamed of. I know that life has brought you headache and sorrow, but I will be there for you. I will make you smile tomorrow. Insha Allah, Hayati." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kallonsa take, ta ma kasa furta komai, zuciyarta na neman bugawa, duniya ya tsaya mata cak. Taɓa ta yayi, nan ta dawo daga wani uwan duniyar da ta faɗa ta ce, "Please ka bar ni." Ta taso a kan gadon ta ɗau hijabinta ta fita daga ɗakin, a zuciyarta yana bugawa. Tana shiga ɗakinta ta faɗa toilet ta yi wanka. Fitowanta kenan ta ga tray da food flask da flask na tea sai bread. Kan gadon ta koma, kayan da za ta saka ta ɗauko. Can gefe ta ji ya ce, "You look sexy a towel, Hayati." Dan Allah ka fitar mini a ɗaki, please." Tasowa ya zo dab kusa da ita. Wani irin haɗa rai ta yi, shi kuma murmushi yake ya ce, "Ga breakfast na haɗo miki, ga kuma kayan da zaki saka." "Naji, so please get out." Fita ya daga ɗakin, yana fita ta danna wa ƙofar lock. Zama ta yi ta shafa cream, da sauri ta fesa body spray, ta ɗau kayan da Isam ya fitar mata da su. Holland ne ɗinkin riga da skirt, bata so saka su ba. But don ta yi latti, bata da lokacin duba wasu kayan, kawai ta saka. Shafa powder ta yi da lip gloss, ta ɗau jakarta da laptop nata. Za ta fita daga ɗakin kenan ta ga abincin da Isam ya kawo mata. Wani guntun tsaki ta ja ta ce, "Let me see abin da ya haɗo." Buɗe flask ɗin ta yi, ta ga fried yam and egg. "Wow!" ta furta. "Let me taste." Jagwalgwalansa. Zama ta yi ta haɗa tea. Gutsiran doyan ta yi. To her very surprise ta ji ya yi daɗi. Nan ta zauna ta fara ci. Sai da ta ji ta ƙoshi don kan ta bari. Duba agogon hannunta ta yi, ta ga 9:30. Nan take ta shiga toilet ta yi brush. Ta fito ta ɗau jakarta, sai ɗakin Isam. Zaune ta same shi yana danne-danne da laptop ɗinsa. "Zan fita, Allah ya kiyaye hanya. Key na mota nake so ka bani, kan a kawo mini nawa." Mika mata key motan yayi ya ce, "Kar ki damu, za a kawo miki sabuwar mota nan da sati ɗaya. Ki bar wa Shamsi naki." "Ok, ba za ka na yawo da tricycle kenan kafin a kawo nawa?" Murmushi yayi ya ce, "Ba matsala. A kan ki shiga a daidaita sahu, gwara ni na shiga." "Good." Ta fita ta bar masa ɗakin. Shiga motar ta yi ta fisga sai cikin makaranta, tana zuwa ta yi musu lectures. Bayan ta gama da su kamar 11:30, ta fara yi wa 'yan part 4. Ita bata gama ba sai ƙarfe 1. Bayan ta gama ta wuce parking lot ta shige motarta. Latsa lambar Isha ta yi, Isha tana picking ta ce, "Uwar gida, kina gida?" Wani irin ihu Isha ta yi ta ce, "Ina nan, ina kuwa zan je, za ki zo ne?" "Ya, yanzu ma ina hanya." "Ok, to sai kin zo." Tafiyan 10 minutes ta ya kai ta gidan Isha. Sallama ta yi ta shige, da gudu Isha ta rungume ta ta ce, "Amarya ba kya laifi, har kin fara fita? Me yasa baki karɓi hutu ba?" "Ke bar ni, na zauna a gida na yi me? I prefer in fita aiki akan zaman gida." "Oh, tun da ke mijinki ya amince, ai ni nawa zancen bai yi ba." "Yauwa, good, gwara ki yi shiru. Tab, yau za a yi ruwan sama da ƙanƙara." "A kan me kuwa?" "Ai ban taɓa ganin ki da gyale irin haka ba, gashi ƙato gashi thick."
Ya fi wasu hijaban ma thickness. Na saba kallon ki a ƙananan veil kuma transparent. Ke dai bari, a haka ma hijabi ya fitar mini na saka wannan, ni duk ma ya bi ya ishe ni, sai uban nauyi, ya saka ni ciwon kai ma wallahi. Dariya Aisha ta yi ta ce, "Kar ki damu, nan gaba za ki saba." A haka suka yi ta hira. A gidan ta yi sallah azahar da la'asar. Tana cikin shirin barin gidan, Faruk da Isam suka shigo gidan. Ba ƙaramin mamaki ya ba da ya ga Fido a gidan. Faruk ya ce, "Amarya ba kya laifi, ashe ke ma kina nan, yau ashe mun yi manyan visitors." Dariya Aisha ta yi ta ce, "Ai kuwa." Bayan sun ɗan gaisa Fido ta ce, "Ni zan wuce." Tasowa Isam ya ce, "Mu je, ni ma gidan za ni." Faruk da Aisha suka fashe da dariya. Faruk ya ce, "Lallai, to mun gode, bara na yi muku rakiya." Isam ya ce, "Kar ku damu, Allah ka yi zamanka." Bayan sun fito, Fido ta shige motar tare da sa lock a duk ƙofofin. Isam sai ƙoƙarin bubbuga window yake. Sauke gilas na motar ta yi ta ce, "Ka ga malam, ni fa ba gida za ni ba, zan tsaya ATM na ciri kuɗi, don haka ka nemi tricycle ya kai ka gida." Murmushi ya mata ya ce, "Ok, ba matsala," amma har a ransa ya ji zafin abin da ta yi masa. A zuciyarsa ya ce, "Ba zan tsaya ja in ja a waje ba, but idan kin zo gida za ki faɗi gaskiya." Haka ta bigi motar ta bar shi a tsaye, shi kuma ya tsaida tricycle ya shige. ATM na Guaranty Trust Bank ta tsaya, ta yi fakin motarta. Saukanta kenan ta ga Yaya Aliyu. Wani haɗa rai ta yi tana tafiyanta mai ɗaukan hankali. Yaya Aliyu zuciyarsa ne ya buga lokacin da ya ganta, don sati ɗayan da ta yi ta ƙara haske da kyau. Ɗauke kai ta yi za ta wuce shi, to her very own surprise ta ji ya ce, "Fido, sannunki." Wani irin kallo ta watsa masa wanda ya sa jikinsa ya mutu liƙis, ta ce, "Yauwa, sannu Aliyu," ta ci gaba da tafiyanta. Abin ba ƙaramin mamaki ya bashi ba, wato ma Aliyu babu Yaya Aliyu. Shiga motarsa ya fisga, zuciyarsa na mai ƙuna, yana da na sani. Bayan ta cire kuɗin, ta shige motar da sai gida. A lokacin daidai ake da kiran sallar Magrib. Toilet ta shige ta yi alola, ta yi sallah. Bayan ta idar tana azkar, Isam ya shigo ɗakin da sallama. Ta amsa masa da ƙyar. Ajiye ledojinsa ya yi ya ce, "Miss Konto, ga abinci." Juya ya yi ficewarsa. Wani guntun tsaki ta ja tare da janyo ledojin. Shawarma, ice cream, roasted chicken and chips ne a ciki. Nan take ta buɗe ice cream ɗin ta fara sha tana haɗawa da roasted chicken ɗin. Da misalin ƙarfe 10n dare, Fido duk tsoro ya cika ta. Gashi ba ta so ta je ɗakin Isam. Ta ce, "Yanzu idan na je ɗakin yaron nan sai ya raina ni ai. But ai na faɗa masa ya fitar da magen gidan nan, na san yanzu ya fitar da su." Kwanciya ta yi akan gado ta yi addu'o'i ta shafa. Ko minti 10 ba ta yi da kwanciya ba, ta fara jin kukan mage. Magen ma ba ɗaya ba. Nan take ta taso daga kan gadon ta kunna wutan ɗakin. Ganin kukansu ya ƙaru, a take ta ɗau wayarta ta kunna torchlight. A guje take za ta shige ɗakin Isam, ta ji a rufe. Wasu hawaye ne suka sauka a kan kuncinta lokacin da ta ga wani baƙin mage. Bugun ƙofar take kamar za ta ɓalla. Ɓangaren Isam kuwa dariya yake kamar cikinsa zai ɓalle. Sai can ya tashi ya je bakin ƙofar ya ce, "Waye ne?" Nan take ta ce, "Don Allah don Annabi, please open the door, Isam." "Why should I? Wani abu ne?" "Cat." "To sai na miki me? Ki je ɗakin ki mana." "Don Allah Isam." A tsawace ya ce, "Ke fa ba zan buɗe ba." Wani irin kuka ta fashe da shi da ta ga magen sun kai su uku tsaye a gabanta suna kuka. Tana kuka ta ce, "Don Allah ya Isam, ka buɗe mini." Wani irin dariya ya yi da ta kira shi da ya Isam. Ya ce, "Ya Isam kuma?" Ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, haba ya Isam, haba sweetheart." Wani irin dariya ya ce, "Don Allah Nurul Ƙalbi, Nurul Hayat, mijina, kai ne mijina fa, don Allah ka buɗe mini mana." Ganin magen na neman hawa kanta, ta yi wani irin ihu da ya sa ya buɗe ƙofar a take. Faɗawa jikinsa ta yi tana wani irin kuka. Ce mata yayi, "Za ki ƙara mini abin da kika yi ɗazu? Wai na shiga tricycle ko?" Nan take ta girgiza kanta tana hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi Allah ba zan ƙara ba. Idan ma za ki ƙara repeating, na sani, na fitar da ke a ɗaki na su hau kanki. Daman sun jima ba su ci abinci ba, kin ga sun samu nama." Kama sa ta yi ta ce, "Ka yarda da ni, wallahi Allah ba zan sake ba, na yi maka alƙawari." "Shh, to shi kenan, yi shiru Hayati." Yana mai bubbuga bayanta, ita kuma ta rungume shi sosai. Haka ya lallashe ta ya kwantar da ita kan gado, sai kakkarwa take. Shi ma kwanciya ya rungumo ta sosai yana cewa, "Yi shiru Hayati, mijinki ne." Ya yi wani shu'umin murmushi. Da asuba ta farka, ta ji ta a jikin wani rungume da ita. Wani irin ihu ta yi da ya sa ta farka ya ce, "Ke lafiya? Lafiya kake tambaya na? Who gave you the audacity to touch me? And who hell give you the audacity to enter my room har ki kwanta akan gadona, eh?"
Ya faɗa mata a tsawace. Shiru tai tana kallon sa dan bata taɓa tsammanin zai mata tsawa ba. Sauka ta daga kan gadon without uttering a word, ta fita daga ɗakin. Wani tsoro-tsoro take ji, amma akan ta koma ɗakinsa gwara magen su cinye ta. Tana shiga ɗakinta ta rufe ƙofanta tana sauke numfashi, duk da tana jin kukan magen haka ta dage ta yi alwala ta yi sallah, tana idarwa ta fi lafiyar gado ta kwanta. Da misalin ƙarfe 9 na safe, Isam ya shigo ɗakin ya ganta har yanzu bacci take yi. Bubbuga ta yake yi a hankali, nan take ta tashi a firgice. "Wai ni ke baki iya tashi a bacci cikin kwanciyar hankali ba? Kullum a firgice kike tashi?" Guntun tsaki ta yi ta ce, "To ina ruwanka da ni?" Duba agogon da za ta yi daga ƙarfe 9:30. Nan take ta taso daga kan gadon ta cusa hannunta cikin sumar kanta ta ce, "Ya salam, muna da meeting ƙarfe 10, sai ki tashi ki shirya ai." Fita yayi daga ɗakin, ita kuma ta cire night gown ta faɗa toilet ta yi wanka. Fitanta ta ga food flask da flask na tea kan gadonta, kuma ga kayan da ya fito mata da su. Murmushi ta yi ta zauna ta shafa cream, ta saka kayan da ya ajiye mata a kan gado. Dogon abaya ne baƙi da blue, sai hijabi blue da ya ajiye mata. Zama sai ta buɗe food flask ɗin, ta ga chips da ƙwai. Haɗa tea ta yi ta ci chips, sai da ta ji ta ƙoshi kafin ta tashi ta yi brush. Ta zura hijabin a jikinta. Wani dogon tsaki ta ja ta ce, "Ta ya zan haɗa abaya da hijab kuma?" Gyale ta nema babba ta yafa, ta fesa perfumes nata. Zuwa ta yi ta same shi a ɗaki, ya shirya ya yi kyau abinsa, kamar a sace shi a gudu. Sumar kanshi sai ƙyalƙyali yake, ya sha gyara, ga sajen fuskansa wanda ya kwanta ya yi luf-luf, ita kanta ta san ya haɗu iya haɗuwa. Murmushi ya mata ya ce, "Miss Konto, kin shirya?" "Yeah, na yi latti ma." Duba agogon hannunsa ya Rolex ya ce, "Gaskiya kam yanzu past 10, ko da yake akwai African time, please ki ajiye ni a gidan mai na mana." Kallon uku saura tara ta yi masa ta ce, "Baka ji na ce maka na yi latti ba?" "I know, but tun da hanya ɗaya ne, ai ba matsala." Kamar ta ce ba za ta yi dropping nasa ba, sai ta tuna da abin da ya mata jiya da daddare ta ce, "Alright, ka same ni a mota." Ta yi ficewarta. Abin ma dariya ya bashi, yadda take wani jin kai. Girgiza kansa ya yi ya ɗau perfumes a wardrobe nasa ya fesa. Wani uban horn take dannawa, sai gashi ya fito ya buɗe gaban motan ya shiga. Wani dogon tsaki ta ja ta ce, "Shiri sai ka ce mace, Allah ya sawwaƙe. Daɗina da ke yawan tsaki kamar 'yar tasha. Ba yau ka fara faɗan haka ba, balle ya dame ni yaro." Wani dariya ya ce, "Au, ni ne yaro? Daga ya isa, sweetheart, Nurul Ƙalbi, Nurul Hayat, mijina, yanzu kuma na koma yaro?" Tsaki ta kuma ja ta ce, "Whatever." Tsaki sai ka ce 'yar tasha, cikakkiyar 'yar tashar ce ai. Da hakan har ta sauke shi a gidan mai, kallon ta yake with so much tenderness in his eyes ya ce, "Miss Konto, hope za ki zo ki ɗauke ni. Akwai lectures da zan yi 4 to 6, so idan ka ga dama ka hau a daidaita sahu." "No, ba damuwa, zan jira ki Hayati." "Sai kai ta jira ai, ka gani ko zan zo." Murmushi ya ce, "I know definitely you will come. Kaga fita min daga mota na, na yi latti malam." Kallon gefenta take, ji ta yi kamar ya yi pecking nata, ya ce, "Take care Hayati." "Fita please." Murmushi ya fita daga motar tare da ɗaga mata hannu, ko kula shi bata yi ba ta fusgi motar ta abinta. Tun ƙarfe 2 ta gama duk abin da za ta yi a makarantar. Driving take za ta je gida. Ta ce, "Na je gida ma na yi me? Bara na je wajen Momi kawai." Reverse ta yi da motar ta, direct gidan Baffa Umar ta wuce, yayan Momi, wanda a yanzu take zama a gidansa. Da sallama ta shiga gidan, lokacin Mom tana falo tana shan fura. Hugging na Mom nata ta yi ta ce, "Mommy, na yi missing ɗinki." Murmushi Mommy ta yi ta ce, "I miss you too, darling. So ya mai gidanki?" "Lafiyarsa ƙalau Mommy, mutumin kirki, jiya ma ya zo ya gaishe ni, kuma kullum sai ya kira ni a waya, Allah ya masa albarka." Amin. Haka suka yi ta hira, ta ci abinci, sai da can yamma Momi ta ce, "Firdausi, yamma ta ki tashi ki tafi gidanki." Ji ta yi kamar kar ta tafi, amma ba yadda ta iya, dole ta tashi ta shirya. Bayan ta shirya ta ce, "To Momi, ni zan wuce." "To mama na, Allah ya miki albarka, ki zauna da mijinki lafiya kin ji, kuma ki zama mai riƙe sirrin mijinki." "Insha Allahu Momi, na gode." "Ba komai, ki gaida shi, zai ji." Driving take ta duba agogon motarta, ta ga ƙarfe 5:30, ji take kamar ta wuce gida ba tare da ta tsaya ta ɗauke shi ba. Har ta wuce gidan mai ɗin ta ƙara reverse. A can nesa da gidan mai ɗin ta tsaya tana mai kallon sunan gidan mai ɗin wanda aka rubuta Isal. Tunani take ta san sunan shi Isam. To Al ɗin fa me yake nufi? Oho, wayarta ta ɗauka da danna masa kira. Ɗaukan wayansa yayi ya ce, "Miss Konto, kin zo ne?" "Ka fito, idan ka ƙara minti 2 wallahi tafiya zan yi. Yanzu zan fito, please, kar ki tafi ki bar ni Hayati."
Sai kai sauri ai malam, daɗina da ke yawan. Bai ƙarasa ba ta tari numfashinsa ta ce, "Tsaki kamar 'yar tasha ko? Sau nawa zan faɗa maka cikakkiyar 'yar tashan ne ma, ba kamar 'yar tasha ba." Ok, na ji, gani nan, I'm on my way. Ban so kina masifa, 'cause yawan masifa na tsufar da mutum, an ban so ki tsufa. Dan idan kin tsufa, zan auro wata ne, ba ruwana. Ka auro uku ma, mu haɗu mu zama huɗu, ba zai dame ni ba. Yanzu ka ci minti 5, wallahi na tafi. Ta katse wayan. Ta da injin na motar ta yi kawai. Ta ga ya buɗe ƙofa ya shiga. Nan take ta bizgi motar tana wani irin gudu ta ce, "Me yasa za ka ƙarar mun da credit na wayana bayan kana kan hanya?" "Sabida ban gajiya da jin voice ɗinki. Kuma da kike magana ƙarar miki da credit na waya, na ga jiya jiya kika ciri kuɗi a bank." Wani deadly look ta yi masa ta ce, "And so bloody what? Idan jiya na je bank, it is your responsibility ka ɗau nauyina. Ko?" "Yeah." Cirewa da ta yi a aljihunsa ya ciro ATM card kusan guda biyar, miƙa mata ɗaya ya ce, "Duk time ɗin da kike needing kuɗi, ki cire." Karɓar ATM card ɗin ta yi, a zuciyarta tana cewa, "Lallai yaro, wallahi sai ka yi da na sanin bani ATM card ɗinka." Wani murmushi ta yi ta ce, "Are you sure about this?" Daga mata kai ya yi without uttering word, ta ce, "What is the password?" 1987. Murmushi ta yi ta ce, "Okay." Bayan sun je gida, kowa ya wuce side ɗinsa, ita ta yi sallah a gida, shi kuma ya je masallaci. Bai dawo ba sai bayan isha. Zaune take a ɗakinta tana danne danne da wayarta. Ya yi sallama ya shigo ɗakin. Guntun tsaki ta ja ta ce, "Kai, gaskiya an yi asarar ilimi, wai mutum ba zai iya jiran a amsa masa sallama kan ya shigo ba? Ai na ga gidana ne kuma ɗakin matata na shigo. Don haka ba za ka iya jiran a amsa maka sallama kan ka shigo ba? Ya wifi. To me ya kawo ka ɗakina?" "Yunwa nake ji." "Sai kuma aka ce maka ina da abincin da zan baka? Dafa mini zaki." Kallon uku saura kwabo ta yi masa ta ce, "Ni ce zan dafa maka abinci? Allah ya sauwaƙe. It is your responsibility I as my wife. Stop it. Kar ka ƙara ce min ni matarka ce. Abin na ɓata min rai. You have to accept that. Da kin ƙi da kin so. Ina ji a jikina wata rana za ki so ni fiye da yadda nake son ki. Gwara ki fara nuna mini so tun yanzu before na mutu. Kar ya zama miki too late. Wata rana kina da na sanin me yasa baki nuna mini so da ƙauna ba. Allah ya sauwaƙe. A yau idan ka mutu cewa aka yi zai dame ni? Dan Allah fita mini daga ɗaki. Ban son surutu da yawa. Abinci fa, Hayati?" "Ban da abinci kuma ba zan iya girkawa ba. Yunwa fa nake ji." "Sai ka zo ka cinye ni ai, sai na san da gaske yunwa kake ji."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.